Da farko sunana Yusuf Maina, kuma ɗaya daga cikin wakilan Distinguished Senator Ibrahim Muhammad Bomai da ke tallafa masa ta ɓangaren kafafen sada zumunta, Facebook, Twitter da Instagram.
Akwai wani kira da matasa suka fara yi daga yankin shi sanata cewa suna so a dawo da shi saboda wasu koke da ƙorafe-ƙorafe da suke da shi. Me za ka ce akan wannan?
Eh, ni ma na ci karo da wannan takarda rubutu a social media kamar yadda muka gani, amma daga baya wasu suna ta cewa sun janye, ƙungiyoyi suna fitowa suna janyewa daga cikin wannan abu, amma duk da haka dai ba mai ƙasa a gwiwa ba, kuma hakan bai daga mana hankali ba, kasancewar mun san waye ne shi distinguished senator din, kuma mun san irin gudunmawar da ya bayar da kuma irin ƙoƙarin da yake yi. Ba na tunanin haƙar su za ta cimma ruwa insha Allahu. Ka san su al'ummar da za a zo a cancibe su a ce musu su zo a yi kiran, tunda ba mutum ɗaya ba ne zuwa biyu za su gudanar, ba kuma abu ne wanda mutum ɗaya ko biyu za su gudanar da shi ba, mutane ne da yawa za su yi. Su kaga dole za su samu mutane, kuma al'umma su ne shaida na cewa in dai magana ne na wakilci da ake yi na shi distinguished senator daga shekara 5 da ya yi zuwa yanzu, irin abubuwan da ya kawo al'umma na ci gaba da irin abubuwan da ya zo shi a zahiri wanda ido zai gani, hannu ya taba a shiyar Yobe ta Kudu gaba ɗaya, ina ga bana tunanin al'umma za su saurare su ma da wannan magana.
To
sai dai
a taƙaice ba kwa tsoron komai kenan.
Gaskiyar magana, in dai har wakilci da suke magana na cewa gazawa ko kuma ai ba a yi musu wani abu ba, ko kuma ba ai abin da suka lissafa kan takardar tasu ma, idan ka gani sun yi maganar cewa wai kawai wakilansu ƙuri'a su suke buƙata, ba sa dawowa, ba sa zuwa cikin su. Ina kamar wai yanzu haka jama'a suna cikin matsi, suna cikin wahala, ba wasu ma da ƙyar suke iya ciyar da kansu abinci. To in dai wannan shine, ranka ya daɗe, ai kusan ina ga Sanata Bomai baya cikin irin mutanen ma da za a yi musu magana, duk da yake cewa duka ba wakil na magana ne akan Sanata Bomai, amma baya cikin wakilan da za a yi kuka da shi a irin wannan, dan bana tunani wata 2 da ya wuce baya ma ya zo Yobe ta Kudu ya yi gaishe gaishe ya koma. Sannan in ka ɗauka ka koma baya, in ka zo ka yanzu misali lokacin watan azumin Ramadana, duk da matsin da ake cikin al'umma, Sanata Ibrahim Ahmed bai zauna ba sai da ya kawo abinci da ka sani, duk wani gindin akwati da aka yi zaɓe a shirya ta Kudu sai da suka ya ba su shinkafa 10 kg na shinkafa guda 50 50, wanda kowane polling unit ya ta mallaki akalla buhu 10 kenan na shinkafa, wanda muna da polling unit akalla 540 da wani abu. Sannan ya bi masallatai, masallatan Juma'a, ya ba da limamai da na'ibi da kuma tsangayu na almajirai da kuma haka person living with disabilities, ya babba su wa'annan abinci, an kawo tallafi, wasu kuɗaɗe aka ba su, wasu kayan abinci aka ba su. Wannan a taƙaice kenan. Sannan haka zalika sallar layya ya zo ya musu wannan abun. Kuma in za mu sake komawa baya lokacin first tenure sa, Sanata Ibrahim Abba shi kaɗai ne lokacin da al'umma ta shiga matsi na COVID-19, kawai a wannan lokacin sai da ya kawo buhun gero, dawa, abin da ya haɗa maka zuwa masara, buhu 14,000. Wannan jama'a sun gani, an shiga da shi lungu da sako a ward 44 na shirya ta Kudu, babu inda ba su amfana da irin wayannan abubuwan ba.
To amma kuma a cikin ƙorafe-ƙorafensu sun yi magana kan cewa sanata baya tashi a majalisa yana magana don yau shugaban ƙasa matsin lamba game da halin da ake ciki.
So tashi a majalisa ake so a ga mutum ya tashi ya yi surutu na a ga mutum ya tashi ya yi surutu na ya yi magana haka kawai ce gashi gashi gashi, ko kuma dai ya rarumo wani abu daga can majalisar in ana yi a zo a baku ku gan shi a zahiri ku karɓa, shi ya fi amfani, ko kuma mutum ya tashi ya yi surutu a majalisa. Ina ga jama'a sun fi buƙatar aiki a zahiri sama da magana a baki. Sannan ko da mutane, in dai ba zan tsawaita ba, zan yi magana ma yanzu. In ka ɗauka misali, in muka ce aiki a zahiri, yanzu misali titi kaɗai da al'ummar Yobe ta Kudu suka samu, sun samu titi ɗaiɗaiɗai 27 wanda an gama su, ana kuma yin wasu wanda ba a complete ma ba sa cikin lissafi, wanda ga daka ana aiki cikin Fika Local Government ana aiki da dai sauran wasu wajeje wanda kwanan nan ma aka gama su. So ina ga al'ummar Yobe ta Kudu mutane ne masu hankali wanda sun waye a siyasa, suna da ilimi da basira da ba lalle ba ne masu saurare su. Kawai dai za su yi abu ne saboda suna neman attention, a saurare su kuma a kalle su a baya, amma ba da al'umma suke ba, dan duk wanda zai dan al'umma ba zai taba kawo irin wakili irin wannan ya kawo ya ce masa wai zai dawo da shi gida. In ka dawo da irin wakili irin wannan, wa zaka tura da kake tunanin zai samu maka ire-iren wayannan ayyukan alkhairi irin wanda shi Sanata Ibrahim Ahmad mai samu al'ummar shi?
To Malam Yusuf, baka tunanin Wai Hausawa suna cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka. Akwai buƙatar duk da abubuwan da ka lissafa sanata yana yi, kuma a saurari ƙorafe-ƙorafensu.
Eh, ranka ya daɗe, idan na fahimce ka, kana maganar sauraron ƙorafe-ƙorafe. Ka san fa yanzu culture siyasar mu na matasan mu na yanzu fa, idan an ce a saurari ƙorafin ba ƙorafin al'umma za su kai ba. Magana ne na mutum ya tashi ya kai koken personal abinsa, uzurinsa, ya ce bukatarsa ce ko bukatar abin da shi yake so don biyan bukatarsa, ba wai don al'umma ba. Ni kira na gare su a matsayinsu na matasa masu hangen gobensu, wanda wani gobe za su iya tsintan kansu su ne a irin wannan gurare, su cire wa siyasar son zuciya da kwaɗayi da abin da suke cewa su yi ƙarya su ce dan al'umma suke yin abu, bayan kuma idan sun canja abin al'ummar za su cutar. Su ajiye duk wayannan abin a gefe. Idan fahimtar siyasan gidan Sanata Ibrahim ne ba su yi ba, ko kuma shi ne ba su fahimce shi ba, su nemi wani hanya da za a tattauna da shi na musamman. Yana ba da lokaci, musamman ma idan mutum ya sami inda za ka yi abu yanzu da suka rubuta ta littafin, ai kana gani ka san wasu wayayyun mutane masu ilimi suka yi. So me zai hana ba za su yi amfani da wannan haikan ilimin nasu su drawing attention nashi, su da shi, su ce masa ga abin da muke so a yi mana?
To yanzu kana nufin kenan idan za su zo su same shi su tattauna da shi, zai ba da ƙofa?
Kofa abu ɗaya ke. Ai yanzu ranka ya daɗe, in yau kana da number distinguished Senator Ibrahim Mai, ka masa message a WhatsApp, ka masa message a WhatsApp ko kira ko kuma direct wani magana kana masa, in dai ya tabbatar wannan abin naka ba na san kai bane, na al'umma zaka yi, zaka samu cikakken lokacinsa da zai kuma baka attention nashi, ku yi duk maganganun da ya kamata. Kuma in Allah ya yarda, dan adam ne shi, bana da tabbacin cewa zai abu 100%, amma idan dai an yi da shi masu gana 10, to in Allah ya yarda kuma ya tabbatar cewa dan al'umma kake maganar nan, takwas zuwa bakwai ko biyar zai tabbatar da su sun yi.